Ba duka girman addini ɗaya ba, kamar yadda za mu gani. Da haka kamar yadda cikin komi akwai ƙarami akwai babba, to shi ma addinin Musulunci cikin shi akwai ƙarami akwai babba cikin al'amuran addini. Kamar yadda ke da kwai constitution, saboda 'yan ƙasa suka taru suka zaɓe shi, da haka ya zama manyan dokokin da 'yan ƙasa ba su saɓa ma. To haka shi ma Musulunci akwai abubuwa manya-manya da musulmin duniya suka taru suka yi kai ɗai bisan shi, shi ma ba a saɓa mashi, shine ijima'i, shine wanda za mu karanto wasu abubuwa, wasu musallai daga cikin shi. Haka nan 'yan masu albarka, wato Musulunci shi ma ba suna ba ne kaɗai. Da haka yanzu 'yan tatsi ne ta kai inda Musulunci a wurinsu suna ne kawai. Za su karanta maka inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah shine Musulunci. Amma idan ka nemi wato wani aiki suke aikatawa na Musulunci, koko sunan kaɗai suka riƙe, za ka samu sunan ne kaɗai wurinsu, ba su yin komi na Musulunci. To da kan wana masu albarka, wato sun rusa addini a wurinsu sai suna. To addinin Musulunci suna ne? A'a, addinin Musulunci aiki ne, ayyuka ne da tsari. Ayyukan akwai na ƙudurcewa da yarda cikin zuciya, akwai na furtawa da baki, akwai na aikatawa da gaɓoɓi. Su ne Musulunci. Ayyuka ne na addini. Akwai waɗanda ake faɗi da baki, in aka faɗe su da baki an yi aikin. Akwai waɗanda ake yarda ne ake so kai da zuciya, itiqadi. Akwai kuma waɗanda cikin zuciyarka ƙaryata su ma ne ake so ka yi. Kamar yanzu misali, ana so cikin zuciyarmu mu yarda wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne ya yi ƙarya, mun ƙaryata wannan. Wanda bai ƙaryata haka ba cikin zuciyar shi bai musulunta ba, kafir yake. Da haka nan al'amura ke na aƙida. Sai na gaɓoɓi, wa amalin bil jawarih, su kuma aiki ne zami da gaɓoɓinmu. Wana masu albarka, to haka abubuwan suke. To misali, arkanul Islam, don kasan cikin Musulunci akwai manya-manyan abubuwa, akwai ƙanana. Akwai waɗanda aka yi kai ɗai bisan su ba a da ikon saɓa, don musulmin duniya sun yi kai ɗai, sun yi ijima'i, sun yi ittifaƙi, sun haɗa kai akan haka yake. To kai in ka saɓa ka zama kafiri. Ba a yin Musulunci sai da wannan abin da musulmai suka yi kai ɗaya kan shi, kaman rukunan Musulunci. Musulunci na da ginshiƙai, me yasa aka kira su arkan? Su suke tallabe da Musulunci. Idan rukuninka guda ya hwaɗi, to musuluncinka ya hwaɗi, dole sai ka nemo shi ka tallaba. Su ne guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Da aka su waɗannan rukunan guda biyar ba in ka ga dama ba ne ka yi aiki da su. A'a, ba a yin Musulunci ba da su ba. Ba da haka akwai kuma abubuwan da aka yi ijima'i, su ne mai za mu karanto wasu abu daga ciki. Shi ma bin abubuwan da aka yi ijima'i ba in ka ga dama ba ne, dole ne za ka bi. A nan wato bai halitta ga mai wa'azin da aka tambaye shi akwai ijima'i cikin Musulunci, ya ce bai sani ba, ko kuma bai yarda ba ma da akwai ijima'i cikin Musulunci, bai halitta ya yi wa'azi. Wato haramun ne ya yi wa'azi, domin jahilcin shi a cikin Musulunci ya kai inda ya kai, wanda har bai san ba akwai haɗin kan musulmi a cikin abubuwan, a cikin al'amuran addini, akwai abin da musulmai suka yi kai ɗai a kan shi ba a da ikon saba, wanda jahilcin shi ya kai haka nan, haramun ne ya wa'azi. Kamar yadda wato haramun ne ga malami ya riƙa ba da fatawa, alhali wato bai san abubuwan da malamai suka yi ijima'i a kai ba, bai san abubuwan da suka yi saɓani ba. Sai kuwa in abu na gaba, al-ma'lumi min ad-din bid darura. Sai abu na uku, Abubuwa sanannu na addini na lalura, ba a karɓar jahilcinka game da rashin saninsu. To idan bisan malami baka san abubuwan da aka yi ijima'i ba, baka san abubuwan da aka yi khilafa ba, to kana iya ba da fatawoyi, amma kar ka wuce abubuwan da musulmi, abubuwa waɗanda suke na al-ma'lum min ad-din bid darura. Kamar misali, ba a karɓar uzurinka in dai ba sabuwar musulunta kake ba, ba ma guji. To ba a karɓar uzurinka ka ce ba ka san zina haramun bace a cikin musulunci. Ba a karɓar uzurinka ka ce ba ka san riba haramun bace a cikin musulunci. To misali, ba a karɓar uzurinka ka ce ba ka san aure halal ba ne. To irin waɗannan al-ma'lum min dini bid darura, to sai in ka riƙa ba da fatawa bisan irinsu. Amma in ba haka ba, in dai har ka ba da fatawa bisan abubuwan da sai an yi bincike, to lalle ne kahin ka ba da fatawai ka yi bincike bisan fatawai. Duk abin da ba ka sani ba, shin malamai sun yi kai ɗai bisan shi ko ba su yi kai ɗai ba? Misali, Imamu Nasiruddin Albani sai ya karanta wasu bayani akan bisan jini, jini dai wannan. Sai wato ya ce shi yana ganin jini ba najasa ba ne. Malaman duniya sai suka ce mashi, Imamu, kamance da ijima'i ne na malaman duniya cewa najasa ne, kawai tuna mai kaɗai aka yi, ba a buƙata ya kawo dalili. Daka idan ka saba ma ijima'i, ba a cewa ka karanto aya ko hadisi. Kaga aya ce, daman masfuha. To tunda Alkur'ani ya nuna jini najasa ne, to akwai ɗan wato jini ɗan ɓallan maka ɗan kaɗan, shine aka ce sahabbai suna yin sallah da wani jini da ɗan ɓallo musu, ko wani ɗan rauni, jini ya ɗan hito ya bushe a wurin, shi za ka iya sallah da shi? To irin wannan bayanin ne Imam Albani yake yi, wato sai abin nan ya ɗan kwashe shi ya ta ya ce jini ma ba najasa ba ne. Aka ce a'a, najasa ne, amma irin wannan ɗan abin ɗan kaɗan ma'afuwun an, shari'a ta yi afuwa a kai, amma najasa ne. To misali kenan. Da haka a nan malamai, ko gobe fafatawa ta kama ka ko ta kama ni da ɗan tatsi ne, to kar ka kuskura ka saki hanyar ilimi ta malaman duniya. Shi ɗan tatsi ne, shi ne kamata ya sako jahilcin shi ya dawo ga musulunci, ya dawo ga tsarin musulunci. Ba kai ne ba za ka sakin tsarin musulunci ka bi ɗan bid'ar tatsi ne. La, misali, in za ka yi maƙabular ɗan tatsi ne, ka tambaye shi, ya san ijima'in malamai bisa al'amuran addini? Tun ya ce bai sani ba, tun daga nan jahilcin shi ya kai inda bai halitta ba kai ka yi jayayya da shi. Misali, ko kuma sai ce ya sani amma shi wurin shi ijima'i ƙarya ne, ya ƙaryata ijima'i. To a nan bai halitta ba ka fafata da shi. So tun nan ya saki hanyar addini, ya saki hanyar ilimi wadda duniya ta yarda da ita. Da haka abu na uku, ko kuma ya rusa wani abu wanda musulmi suka yi ijima'i a kai, kamar ɗan tatsi ne ce bai yarda ba da sallah ana ruku'i da sujada da abin nan, ya ce wai sallah dokoki ne. Kamar misali ɗan tatsi ne wato ya ce bai yarda ba ma da Ka'aba, wurin shi Ka'aba gunki ce. Kamar ɗan tatsi ne ya ce bai yarda ba ma da akwai mala'iku ko aljannu. Kamar ɗan tatsi ne ya ce bai yarda ba da zakka da azumi, rukunan musulunci duka bai yarda da su ba. To kamar wannan ɗan tatsinin shi kuma ya kai matsayin inda tattaunawa da shi haramun nema, tsayawa tare da shi a tattauna waɗannan maganganun ya zama haramun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Haƙiƙa an sabkar muku a cikin Alƙur'ani mai girma Cewa idan kuka ji ayoyin Allah ana kafirta da su, kaga wanda ke fasarta Alƙur'an da irin wannan matsayin na ce maka aba gunki, cewa babu sallah, yana kafirta ne da ayoyin Allah, dan bai yi wannan fasara ba sai da ya kafirta da ayoyin Allah. Wa yustahza'u biha, ake yin izgili da su. Ka kama irin wannan dan tatsinin bai yi irin wannan fasarar ba ta cewa Annabi Musa baya da sanda, Annabi Isa ashe ma yana da uba, annabawa ma ashe duk babu su. Annabi Ibrahim ya fasarta ma da wata ma'ana ta daban, ya ce mai kaza ake ni ba annabi ba ne, ko ya fasarta maka cewa su kansu ‘yan tatsi ne annabawa ne su, ko ya ce maka Alƙur'ani ba littafin Hausawa ba ne ba, na wato na Larabawa ne, Hausawa akwai buƙata aiko musu wasu manzanni Hausawa. To duk wanda ya kai ga wannan matsayin, to bai kai ga wannan matsayin ba sai da ya kafirta da Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani. Bai kai ga irin wannan fasara ba sai da ya izgili ga ayoyin Allah. To irin wannan, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Allah ce kar ka kuskura ka zauna tare da su har sai sun sako wannan magana sun dawo ga wata magana ta daban. Idan suka dawo daga aƙidunsu suka dawo musulmai, ka yi magana da su. Idan wani zance ne na kasuwanci ko wani abu wanda ba wannan ba, sai ku yi, amma dai wannan na izgili da ayoyin Allah da kafirta da ayoyin Allah haramun ka yi da su. Innakum idan mithluhum. In kuma ka ci gaba da tattaunawa da su ana kafirta da ayoyin Allah ana izgili, to kai ma ka kafirta kamar su. To kun ji Daka idan dan misali kace ma dan Kala Kato akwai ijma'in malamai, ya ce shi bai sani ba, to aya ta faɗi irin mu'amalar da za ka yi da su. Allah ce wa idza sami'u lagawa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Suratul Qasas aya ta 55. Allah ce idan ka ji jahilai suna yin lagau, to ka kau da kai daga wato lagau shine duk wani aikin da ko maganar da ba ta da amfani duniya, ba ta da amfani lahira. To ka kau da kai daga abubuwa na lagau. To wanda nasu aikin su ai ba su kai ga yin kafirci da ayoyi ba da izgili, amma ko da ka fara tattauna da su misali sai suka ce cikin musulunci ba su ma san akwai ijma'i ba. Wannan kadai ya kai girman jahilcin da ba za ka tattauna da su ba. Za ka ce musu salamun alaikum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, salamun alaikum la nabtagil jahilina. Domin duk mutumin da bai ta kai matsayin bai san a cikin musulunci akwai rukunai ba, akwai ijma'i ba, akwai al-ma'lum min ad-din bid-darura ba, to ba a tattaunawa da shi. Ya kai jahilcin shi ya kai inda sai dai ka ce mai lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Naka nan idan ɗan tatsi ne ya ce ba za a bin ƙa'idodi na musulunci ba, na ilimi, na iyakoki da dokoki na tsaron addini ba, shi ba abin su, dole sai dai in za ku tattauna ka bi irin bid'ar shi da fahimtar shi ta cewa a cikin addinin musulunci komi ma ana iya rusa shi. Ana iya rushe sallah a ce ba a yarda da ita ba, ana iya rusa azumi, ana iya rushe zakka, ana iya rusa aikin haji, hatta kai ana iya rushe ma ce akwai mala'iku, wato hatta kai ana rusa annabawa, ana iya naɗa wasu annabawa. To idan wato ya ce da haka za a iya rurrushe duk irin wannan, to wanda ta kai matsayin shi ya kai haka nan, kai sai ka bar matsayinka na addini, na ilimin addini, na tsarin addini, ka koma ga nashi wanda nashi ruguza addini yake yi. A'a, sai dai shi dawo naka, ba kai ka bi shi ba. Ko da ya ce haka sai ka ce mai to sallah da ka ce babu, rukuni ce a cikin rukunan musulunci. Arkanul Islam ba a saɓani bisan shin akwai su ko babu su. Rukunan musulunci ba a saɓani cikin cewa wai yanda musulmi ke yin su haka nan ne ko ana iya sake su.
Duk wanda ya saɓani akan ɗaya daga cikin rukunan musulunci bai yarda da shi ba, ya kafirta. Yanzu muna kiran ka ne ka musulunta, ba cewa za ka yi kawo maka ayoyi ba da ya ce babu sallah, ya kawo maka hujja. Ce mai ne za ka yi ya musulunta. Wanda ya ce babu azumi, ko ba a yin azumi sai lokacin zahi, ba cewa za ka yi kawo hujja ba, ce mai ne za ka yi ya musulunta. Ba za ka zo ba mutum ne ya zo da kafirci ƙarar, yana kafirta da ayoyin Allah, yana izgili da ayoyin Allah, wai ka tattauna da shi, Allah ya hana ka. Wato sai ka nuna mai tsarin musulunci. Musulunci yana da tsari, yana da dokoki, yana da abubuwa manya-manya waɗanda su ne addinin, ba a rusa su, ba a saɓani bisansu. Ko ya dawo ko kuma ya kafirta, kawai ya musulunta. Babu ka kama mashi a yi jayayya, sai ka karanto mai aya Alƙur'ani da ta hana, ka ce waɗannan abubuwan manya-manya da ba a saɓani bisansu, yin saɓani bisansu kafirta ne da ayoyin Allah da izgili da ayoyin Allah, ba a tattaunawa da wanda ke haka. Haka ake yi. To yanwa musulmi, a gulguje, ba butun ba rukunan musulunci mutum ya ce wai bai yarda da su ba, ko kuma abubuwan da malamai suka yi ijima'i musulmi ya ce wai bai yarda da su ba. La, su rukunan na musulunci su ba batun su ake ba ma tukuna. Cikinsu ma akwai abubuwan da aka yi kai ɗaya ba a saɓawa, in ka saɓa sai ka kafirta. Kun gane abin da ke nihi? Kaman rukunan musulunci guda biyar. Ba batun ɗan tatsi ne ya ce bai yarda da sallah ba, wai har mu saurare shi. A cikin sallan ma akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda musulman duniya suka yi ijima'i a kai. Ba za a yadda ba ka ƙaryata su, kana kafirta, bale ita sallar da kanta ka ce babu ta, wai ka ci gaba da zama musulmi. Haka nan azumi, ba shi azumin ba ka ƙaryata shi, la. Cikin azumin ma akwai yanda ake yin azumin, abubuwan da musulmin duniya suka yi ijima'i a kansu. Ba za ba ka da ikon saɓawa sai ka kafirta, bale azumin da kanshi ka ce baka yadda da shi ba. Zakka haka, haji haka, wato haka nan dukkan wato abubuwa da aka yi ijima'i, kamar yanzu misali haramcin shan giya ijima'i ne, haramcin zina ijima'i ne. Misali wato kaman babin itiqad, al'aqaidu, su ma akwai abubuwan da za mu karanto. An yi musulmin duniya sun yi ittifaki babin aƙida akan abubuwa sama da 200, aƙida sama da 200 da musulmin da malaman duniya suka ittifaki, ba ka da izinin saɓawa bisa akai. Misali ajma'u, wato misali ga littafi ga yana littafi guda huɗu ne cikin shi mausu'a ne na ijma'i, littafi guda huɗu ne kowane wato da suka yi bayani akan mi, akan ijma'i. To littafi sama da 20 ke da kwai da suka yi bayani akan abubuwan da musulmi suka yi ijma'i a kansu. Abubuwan da wani malami ya kawo, wani sai ka ga ya kawo da wannan bai kawo, sai ka haɗo da su, sai ka karanto duka, sai ka samu gaba ɗayan abin da malamai, manyan malaman duniya suka yi ijima'i. Malamai suka ce wa ajma'u, wannan wato Kitabul Ijma libin Munzir na Imam Ibn Munzir, cikin shi ne suka ce ajma'u ala anna min as-sunna an yu'adhdhanu lis-salati ba'da dukhuli waqtiha illa as-subh. Malaman duniya sun yi ijma'i akan kiran sallah. Idan ka ce kiran sallan ne da musulmi ke yi ba haka nan ba ne, ka kafirta. Sun yi ijima'i akan kowace sallah sai lokacinta ya shigo ake yin kiran sallan. Sai sallah asubahi ce kadai ake ma kiran sallah biyu, a yi guda kahin wato abin nan ne ya kahin kira na biyu. Amma in banda ita, kowace sallah an yi ijima'i sai lokacinta ya shigo ake yin kiran sallah. Wajamu ala annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi idza iftataha as-salah. Daga hannuwa cikin sallah, idan annabin rahama ya buɗe sallah yana daga hannuwa. Daga hannuwan nan kadai hadisi sama da 50 suka zo da shi. To duk malaman duniya sun yi ittifaki akan annabi Muhammad yana daga hannuwa cikin sallah. Kaga wannan daga hannuwan kadai Idan ka ƙaryata shi sai ka kafirta, balle sallah gaba ɗaya ma ka ce kai baka yarda da ita ba. Wa ajma'u ala anna man ahrama lis-salati bit-takbiri annahu aqidun laha dakhilun fiha. Kuma musulmin malaman duniya sun yi kai ɗaya akan cewa duk wanda ya buɗe sallah da kabbar harama, da Allahu akbar ake buɗe sallah. To don da ya buɗe sallah da Allahu akbar, ya halarto niyyar shiga sallah, ya buɗe da Allahu akbar, to haƙiƙa ya buɗe sallah, ya shiga cikin sallah. Idan ka ƙaryata cewa da kabbara ake shiga sallah kaɗai, ka kafirta. Abu na gaba, wa ajma'u ala anna salata man iqtasara ala taslimatan wahida ja'iza. Sun yi ittifaki gaba ɗaya cewa duk wanda ya sallame sallah da sallama ɗaya, bai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah sau biyu ba, kawai sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah sau ɗaya, sun yi ittifaki cewa sallar shi ta yi. Amma idan ka ƙaro na biyu ya yi, amma idan ka yi sallama guda baka ƙara ba, ka hita daga sallah, ta yi. Wa ajma'u ala anna man takallama fi salatihi amidan wa huwa la yuridu islahu shay'in min amriha anna salatahu fasida. Malamai sun yi kai ɗaya, sun yi ijma'i cewa duk wanda yi magana cikin sallah, sallar ba ta gyaran sallah ba, to haƙiƙa sallar shi ta ɓaci. Wato ba ka ce sallah da kanta gaba ɗaya ba ka yarda da ita ba, daidai da cewa ana iya yin magana cikin sallah, sallar ba ta ɓaci ba, kace ka kafirta. To haka zaka ta gani, zaka ta gani. Wato misali, da za mu koma babin wato itiqadat, babin aƙida, zaka sha mamaki. Akwai wata aƙida da shehin malami wato ya abin nan, kafin mu kai ga aqaid, ga wata ijma'in: ittafaqu ala anna salawatul khams fara'id. Malaman duniya sun ittifaki, nan kuma na shiga littafin ijma'i ne, Maratibul Ijma'i na Imam Ibn Hazm. Sun yi ittifaki akan cewa salloli guda biyar ɗin nan farillai ne, dole ne, ba nafila ba ne, kuma farillai ne na aini wanda kowa dole sai ya yi. Don babanka ya azahar, kai ma dole sai ka yi azahar. To malaman duniya sun yi kai ɗaya cewa salloli guda biyar farilla ne, dole ne ga kowa. Ba batun ka ce baka yarda sallah ba, wannan a guda biyar, in ka ce ma ba biyar ba ne kaɗai, ka kafirta. Kun ba za a ce ba a jira ka kawo hujja. Za a ce kawai ka yi kalmar shahada ka sake musulunta. Musulunci tsari gare, ba don haka ba da yanzu addinin ya rushe. Idan aka ce kowa ya saɓani cikin abin da ya ga dama, kana iya rushe duk komi girman wani abu cikin musulunci, kana iya rushe shi ka ce baka yarda da shi ba, ko kana iya cewa da musulmi ke yin shi ba haka nan ba ne. To inda an buɗe wannan ƙohoi tun harkun musulunci zowa yanzu, da yanzu babu musulunci. Hatta littafan tarihi da malaman musulunci imamai suka rubuta, imma na tarihi, wato wannan littafan na tarihi suna da mahimmanci ƙwarai wurin tsare addini. Yanzu misali, sai ɗan Kala Ƙato na ganin cewa wai sallah da musulmi ke yi wai ba irin ba daidai ba ne, waga sallah ba ta ƙwarai ba ce ake yi, shi ya gane ba daidai ba ne. To sai mu ɗauko littafan tarihi mu aje mai, mu ce to musulunci fa gaba ɗaya tun zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ila yawmina haza rubuce yake. Duk abin da aka yi cikin musulunci yana na an rubuta, da ƙarami da babba. Tarihin musulmai, tarihin musulunci, an taɓa zuwa birnin Baghdad aka kashe musulmi 70,000, har sai da jini ya kai na gudu bisan titi, sai da musulmai suka rubuta tarihin da shekarar da aka yi abin, da su wane ne suka zo suka yi abin, wani lokacin wani sarki ne, me ya faru aka yi abin, waɗannan kafirai suka yi. Duk wani ɗan bid'a da ya zo da bid'a cikin musulunci, akwai tarihin shi da shekarun da aka aihe shi da sa'ad da ya zo da bid'a da aƙidar gaba ɗaya da ya aƙidun suke gaba ɗaya kaf.
Da ina ne aƙidunsu suka saba ma sunna, suka saba ma asalin addini na asali, duka sai an yi bayani. Da haka nan wato ba a taɓa rubuta ba cikin littafan tarihi cewa akwai wani lokaci da musulmai suka yi rauni har wani kafiri ya zo ya sake musu sallar da da suke yi. Cikin littafan tarihin musulunci ba a taɓa yin haka nan ba, da an yi damun gani a rubuce. Ba taɓa wani lokaci ba da musulmai suka rasa imani har suka koma fasikai suka sake sallah, da an yi da an sa cikin tarihi. Ba taɓa yin wani lokaci ba da musulmai suka ƙare, a ce wani an shekara kaza zuwa kaza ga duniyar nan sai aka yi lokacin da musulmi suka ƙare babu musulmi, bale wasu su riƙa ci su ci gaba da yin sallah. Da haka su da musulmi su daga baya aka sake samun musulmi, to kowar suka zo ba su san yadda musulmi na farko suka yi sallah ba, sai suka zo da wata sallah wadda yanzu ba ita ce musulmin farko suka yi, saboda an yi wani lokacin da ba musulmi ba. Wannan duniya tun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo, wannan duniyar musulmi ba su taɓa ƙarewa ba, ba a taɓa lokacin da musulmi suka yanke ba, babu su a duniya. Da haka komi na musulunci tun zuwan ma'aiki yana nan rubuce har bisa tarihi gaba ɗaya, tarihin musulunci da musulmi na nan rubuce. To da haka kenan tun da ba taɓa yin wannan ba, kai ɗan Kala Kato, to aka yi ka gano sallar da musulmi ke yi ba daidai ba ne? Me dalili da aka yi mi? Ya kai ka gano wannan sallar da musulmi ke yi ba ita ce Alƙur'ani ya ce a yi ba? Sabida mi da aka yi yaya? Duk musulmin duniya ga sunan suna yin sallar da tun zuwan ma'aiki har zuwa har yanzu ita ce ake. Kai dan Kala Kato ka ce wai ba ita bace ba, addini ya ɓaci, kai ne yanzu za ka nemo ma mutane wata sallar da za su yi, wannan da ake ba daidai ba ne. To da ka zo da wannan ba a ci gaba da tattauna da kai, za a ce maka sallah rukuni ce ta musulunci na musulunci wanda ba a sabawa. Ka kafirta ka musulunta, haka ne kadai za a ce ma. Ba za a saurare ka ba ka karanto mutane ayoyi, ka yi izgili ga ayoyi, ka kafirta da ayoyi. Da haka misali suka ce wa wato ittafaqu ala anna salata subhi lil khafi'i wal lil khaifi wal amini raka'atan fi safar wal hadar. Malaman duniya sun ittifaqi cewa sallar asbahi wanda ke cikin tsoro ko wanda ke cikin aminci, wanda ke gida ko mai balaguro, raka'a biyu ce, ita ba ta da kasaru. Kana gida sallar asuba raka'a biyu ce, ka ta yi unguwa biyu ce, ana yaƙi biyu ce, kana zani lahiya lau raka'a biyu za ka yi. Yanzu nan baka da izinin saba bisan wannan sai ka kafirta. Haka ne ke ya ce haka nan kuma wa ala anna salatal maghrib lil khafi wal lil khaifi wal amin fi safar wal hadar thalath raka'at. Sun ittifaki akan magariba ga wanda ke gida da mai balaguro da wanda ke cikin tsoro da wanda ke cikin aminci raka'a uku ne, ba ta da kasaru. Yanzu ka ittifaki ne sallar asubahi raka'a biyu ce. To yanzu ba a buƙatar ka kawo aya ko hadisi idan ka ce ba raka'a biyu ba ce, ce ma za a yi kawai ka musulunta. Yanzu ka ji sallar magariba ga tanan ijma'i ne na musulmi raka'a uku ce, ba a buƙatar ka kawo hadisi ko aya idan ka ce ba uku ba ne, musulunta kaɗai za a ce ka yi. Abu na gaba ce ittafaqu ala anna salata adh-dhuhr wal asr wal isha lil muqimi al amin arba raka'at. Malaman duniya sun yi kai ɗaya akan cewa sallar la'asar da ta azhar da ta isha'i raka'a huɗu huɗu ne ga wanda ke zaune gida, wanda bai tai balaguro ba, da azhar da la'asar da isha'i raka'a huɗu huɗu ne, baka da ikon yin bibiyu matuƙar kana gida. Yanzu kaga raka'o'in sallah har sun ƙare, wato ittifaqi ne magariba asubahi biyu ne, ijma'i ne magariba uku ne ga mai balaguro ko kana gida. Sai suka ce da azahar da la'asar da isha, wato ga wanda ke zaune gida amintacce ba a yaƙi, raka'a huɗu ne, an yi ittifaqi huɗu za ka yi. Haka to kaga raka'o'i sun ƙare. Yanzu da ka ce azahar da la'asar da isha'i ba raka'a huɗu huɗu ba ne, ce ma kaɗai za mu yi ka musulunta.
Ba a buƙatar kuma ka kawo aya ko hadisi.